Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan gudun hijira kashi na huɗu. Don ubanki ina kika fito? Wato halayyar nan take ba za ki taɓa sauya ta ba ko? Da zarar na fita sai ki suru kafafun ki lalatattu ki fita. Babban matsalar ma ko sisi ba kya kawowa. Yanzu da a ce fitan nan da yake kina dawo da wani abu ai da ba matsala. Dakata ma, don uwarki ni da abokanai na zaki gura uba ranan nan ko? Yana faɗa yana zubga mata bel a wuya. Bilkisu sai ƙoƙarin kare mata dukan take yi. Yadda ke sarransa kana ya fita wurin yawon sa na dare. Bilkisu ce ke rarrashin mahaifiyarta tana ƙoƙarin share mata jinin da ke tsiyaya daga jikinta. Can Amisha ta fara ihun yunwa take ji. Dalilin da ya sa mahaifiyarsa ta tuna tun kammala girki da ta yi kafin magariba suka fita. Sallar magariba da isha duka suna kansu. Cikin sauri ta tafi inda ta ajiye abinci ta ɗebo mata suka surubuta ita da Bilkisu suka yi alwala suka yi sallah. Bayan sun kammala sallah ne suka ci nasu abincin da misalin 12 dare. Haka suka ci gaba da jinyar juna, bacci ya kasa zuwa musu. Can kusan 2 dare ta jiyo shigowar mai gidanta. Duk da babun mamaki ba ne aurenta, amma yau abin ya taɓa ta. Ya shigo sai mashalo yake yana tangaɗi na mashaya. Tun daga nesa zaka jiyo shi yana warin giya, sai faɗuwa yake yana tashi. Da kire samu ya dafa ƙofar shigowa gidan, kasancewa gidan ba kyaure ya shigo kai tsaye zube a bakin ƙofa, sai faman zuba amai yake yi. Da ya kammala aman sai faɗa nan sai bacci, gashi kane kane cikin amai, jikinsa duk ƙasa ce, ga wasu uban takalmi a kafafuwansa. Sajida ko kuka ya dawo mata sabo, ta tada kai sama ta ma kasa furta addu'a, ta kalli yaranta da gaba ɗaya sun yi bacci, ta sake kallon inda Kasim ya bige da barci. Wani bakin ciki ya sake da suwa a cikin zuciyarta. Hawaye ko suna rigirgin sauka daga kumatunta. Kawai ta ci gaba da karatun Qur'anin da dama shine ya hana ta bacci. Tun da asubar fara ta tashe shi sallah, amma kamar kullun ya hauta da masifa. Wai shin rami ɗaya za su saka mu? In ce kuwa da raminsa. To me na damuwa da lamurana? Wai ke ustaziya ko? Wa ya san mugun ta'adin da yake yi? Mu za a ci da burga, mu za a nuna wa tsoron Allah, mu da muga manyan malamai irinsu. Kawai sai sake bigewa da bacci har da munsharinsa. Ta tada yaran da suka tafi suka yi alwala, ita kuwa ta ci gaba da lazuminta. Da misalin ƙarfe 3 ne na rana, amma za ka ɗauka tsakiyar dare ne yadda gaba ɗaya sama ta canza. Haske ya kawar daga garin Maiduguri. Wata irin iska mai ɗauke da sautin ban tsoro kawai take tashi, kuma tana ɗauke da ƙura wacce ta yi sanadiyar kwashe duk wani mai tafiya akan titi ya nemi wurin fakewa. Can ruwa mai tsananin ƙarfi ya fara sauka na tsawon lokaci, sai zuwa bayan isha'i ruwan ya ɗauke. Daga nan sanyi ya gauraye garin gaba ɗaya, sai da kake hango mutane masu wucewa kan titi, inda ruwan ke kwaranya in dararraka kamar da bakin ƙwarya. Tun lokacin gaban Sajida yake yankewa yana faɗuwa, gaba ɗaya hankalinta ya tashi, sai famin taslimi take da ƙoƙarin karanto ayoyin Alƙur'ani domin ta kwantar da hankalinta, amma abin ya ci tara. Dalilin da yasa ta sa a ranta cewa babu shakka wannan daren akwai mummunan abin da zai faru. Kan tabarma suke ita da yaranta, inda take ƙoƙarin koyar da su karatun da suka koya a Islamiyya. Shigo Kasim ba ko sallama cikin ɗakin ya mayar da hankalinsa zuwa bakin ƙofa. Sai yaki yake yi, idanunsa ko kamar wanda aka biyo gashi a kwaci, ba ko takalmi a kafarsa. Gaba ɗaya hankalinsa a tashe yake. Wannan yanayi ne da ko matarsa ba taɓa ganin sa a cikin bare yaransa. Ganin haka ta miƙe tsaye cikin kiɗimewa da tsananin tsoro. A fuskar ta kuwa alamomin tambaya ne shimfiɗe waɗanda ke buƙatar sharhi da fashin baƙi. Me ke faruwa? Ta faɗa muryar tana rawa. Yawun bakinta yana ƙoƙarin suɓucewa daga maƙogaranta. Ya kasa furta komai sai ƙoƙarin nuna bakin ƙofa yake yi. Yana son ya magana amma kamar wanda aka saka rodi a maƙoshi. Ganin haka sai ta nufi bakin ƙofa domin ta ga ko wasu ne suka biyo shi. Abin mamaki har ta fito tsakiyar gida babu kowa. Kuma gaba ɗaya unguwar tsit babu hayaniya cewa biyo su akai. Hakan yasa ta ci gaba da tafiya har ta ƙaraso ƙofar waje ta leƙa ƙofar gida. Amma sai ta fara shinshina ba lafiya. Kasancewa a lokacin ba zai kai ƙarfe 10 na dare ba, amma gaba ɗaya ba kowa kan titi, illa sai wani sassanyen iska da ke ƙoƙarin ratsa mutum. Wanda ya sanadiyar ƙara fitowar ta da kyau domin ta ga me ke faruwa. Fitowar da za ta yi sai ta jiyo ƙarar bindiga tau! Ai nan ta faɗi dirshan, da rarrafe ta faɗa cikin gida, gabanta sai dukan uku uku yake. Gabanta sai dukan uku uku yake kamar zuciyarta za ta fito daga makwancinta. A rikice ta faɗo ɗaki ta janyo yaran ta rungume a jiki. Bakinta na rawa ta ce ‘yan Boko Haram ne. Ai nan Bilkisu ta ƙara shigewa jikin mahaifiyarta. Kasimu ko ya koma can gefe da tsoro sai kallon matarsa yake yi. Ya kasa furta komai. Can wani sauti mai masifar firgitarwa ya tashi, wanda ya sanadiyar hatta ginin gidan sai da ya fara girgizawa yana zuba. Cikin su ko sai ugi da rugugi yake kamar wanda ake yamutsawa. Amisha ta fashe da kuka mai tsananin sauti, inda Bilkisu ke ƙoƙarin rarrasa ta da kuma ƙoƙarin dafe bakinta. Sajida ku sai faman kallon yaran da take yi. Can sautin bindiga ya fara tashi, sai ta ta kake ji ta ko ina, har sai ka rasa sanin daga ina sautin ke fitowa. Can suka jiyo an shigo gidansu, aiko suka ƙara narkewa a juna. Shi Kasimu mutum ya mutu zaune daga inda yake a kwance. Idanuwansa kaɗai ke motsi sai zuciyarsa da ke bugawa, amma sam hankalinsa ya fita daga gare shi saboda tsabar tsoro da firgici. Suka shigo ɗakin nasu kai tsaye, ‘yan Boko Haram ɗin su biyu ne, kowanne riƙe da bindiga AK-47. Kowanne riƙe da bindiga AK-47 rataye a wuya da wani mariƙi mai tsayi. A jikinsu duka kakin sojoji ne, sai dai su rufe kawunansu da rawani haka su rufe bakinsu. Dalilin da yasa ba za ka iya fayyace su ba ko da kuwa ka san su. Katti ne majiya ƙarfi ainin, sai a ƙugun kowanne daga cikinsu bam ne sai wuƙaƙe manya guda biyu. A kafaɗar su kuwa harsashi ne da ake yi wa haɗi da bindigar da suka ɗauko. Allah suka ɗaya isa saka mutum ya kiɗime ya rasa inda zai dosa, ya rasa me ke masa daɗi. Cikin murya ta firgitarwa suke tambayar su, ina mai gidanta? Sai lokacin suka lura ashe kasu mutum shigo waɗannan 'yan Boko Haram ɗin ya shiga cikin karikita ya rufe kansa da kaya. Makirkita yake yi dan tsoro, ita ta ankarar da 'yan Boko Haram ɗin cewa fa da mutum a cikin kayan, wanda ya sa ɗaya daga cikin su ya shuri kayan, sai ga Kasim ya faɗo tim, har da kuwa cikin rauni.
Ya kalle shi ce, "Shege, maza na ajeji kai kana nan sai sharholiya kake da mata ko?" Ya faɗa daidai lokacin da ya kai wa Sajida kallo. Cikin makirkita Kasim ya ce, "Tuba nake ranka ya daɗe." Take ɗan Boko Haram ɗin ya share shi da mari tare da cewa, "Ɗan shegiya." Ya iza ƙiya sai ya sake kai masa shuri da mari duk a lokaci ɗaya. Nan Sajida ta ƙara matsi yaranta a jikinta sai zuba hawaye take yi. Ɗan Boko Haram ɗin ya juye kalli Sajida ya ce, "Lalle yau dole mu ɗanɗana daɗin da kake sha kai ma. Matan nan taka zaka ba mu ji daɗi da ita. Idan mun gama kuma za mu tafi da ita inda muke zama mu ci gaba daga inda muka tsaya." Cikin tsoro da makirkita Kasim ya ce, "Haba yallaɓai, ai ba sai ka gaya min ba. Wallahi ku tafi da ita na ba ku ita halak malak. Ga ƴaƴanta nan ma idan bata ishe ku ba duka ku haɗa ku tafi da su. Ni dai ku yi min rai kada ku taɓa lafiyata ko rayuwata." Jin haka ɗan Boko Haram ɗin ya juyo cike da mamaki ya kalli Kasim ya sake kallon Sajida. Sai ya ce da shi, "Kai wani irin lusari ne da baya kishin iyalinsa? Duk inda muka je sai mun samu mazaje na ƙoƙarin kare iyalinsa daga fyaɗe ko musgunawa. Amma kai da kanka kake bayar da matarka, baka da kishi ne?" Cikin rawar murya Kasim ya ce, "Yallaɓai, ai ban ga amfanin yin jayayya inda baka da ƙarfi ba. A gani na ai wauta ce." Kallon banza ɗan Boko Haram ɗin ya masa tare da cewa, "Ko kuma wuta ce ka iya yin yunƙurin ceton matarka ba?" Cikin matsanancin kuka Sajida ta katse shi da cewa, "Dan Allah kar ku keta min haddi da mutunci. Ku tafi da ni na aminta amma ku bar min yara na dan Allah. Kun fice ku musulunci kuke wa aiki, amma wannan aiki naku san bai kama da na musulmi ba. Ba aikin musulmi ba ne yin fyaɗe ko satan matan mutane ba. Hasali ma musulunci yayi faɗa da wannan mummunan halayyar. Dan Allah ku ceci rayuwar yara na." Dan Boko Haram ɗin ya share ta da mari ya ce, "Ke, lalle wuyanki yayi kauri." Suka janyo Kasimu a gaban suka ɗora wuƙa wuyansa suka yanka, inda su kuwa suke kuka kamar rayukansu za su fita. Daga yanka shi suka nufato Sajida, ganin sun bambare Amisha daga jikinta wani sabon ƙarfi ya shigo ta, ta miƙe tsaye idanu da suka rufe. Ta suru ɗaya ɗan Boko Haram ɗin ta tandara da ƙasa, ji kake ƙom kansa ya faɗo a ƙasa, sai jini ke fita ko motsawa bai mutu. Gana haka ɗayan yayo kanta, kafin ya ƙaraso ita ma ta yo kansa suka fara kokawa, ya ɗauke ta ya buga da ƙasa. Gana haka Bilkisu ta fita a guje ta ɗauko taɓarya, ko da ta dawo yana kan mahaifiyarta na ƙoƙarin cire mata tufafi, ta sai ta tsakiyar kansa ta maka masa taɓaryar, kafin hankalinsa ya dawo ta sake maka masa ya faɗi, mahaifiyarta ta miƙe. Ganin yana motsi ta mishi taɓaryar ta cigaba da maka masa har sai da ya daina motsi. Ba shiri ta goya Amisha ta ja hannun Bilkisu suka fita a guje daga gidan. Fitowar suka hango an tara jama'a nesa da su, sai harba bindiga ake yi kowa ya kwanta a ƙasa. Dalilin da yasa suka saɗaɗa kenan suka hawo hanyar jeji suka fara gudu ba kama hannun yaro. A bayan ta Amisha ce ta goya inda ta riƙe hannun Bilkisu da hannunta ɗaya, sai faman zabga gudu suke yi. Duk inda suka nisa da gudu sai su waigo su ga ko an biyo bayan su. Sautin bama-bamai ko da na bindigu su suke ƙara musu ƙaimi wurin gudu, ganin sun tseratar da rayukansu. Sai gudu suke wani sa'in su faɗa rami kasancewa ba wuta kuma ba hasken wata. Wani sa'in su gwara ƙafafunsu a manyan duwatsun da ke kafa a cikin ƙasa. Amisha ko kuka ne kaɗai nata. Gaba ɗaya Sajida ta jike da zufa sharkaf kamar wacce aka zuba ruwa a jiki. Gashi ƙafafuwan da duka sun fashe sai zuba jini suke yi. Amma a jikinta ba ko alama gajiya ko nuna kasawa. Haka ta ci gaba da gudun ceton rayukan yaranta da ta rayuwar. Bilkisu dole ta jure duk da ta gaji, amma gajiya bata nuna a jikinta ba. Su ne ba tsaya ba sai da suka tabbatar da cewa sun daina jiyo sautuka da ƙarar bamabamai da harbin bindiga. Sai yaki suke kamar waɗanda zuciyoyinsu za su fito daga ƙirjinsu. Suka tsaya cik a tsakiyar jeji. Ta duba gabas da yamma, kudu da arewa, ba mutane, babu alamar mutane. Ta da kanta sama ta ga ko taurari babu. A kunnuwansu kuwa sautuka ne na ƙwarin jeji da ke fitowa daga nahiya daban-daban da ramuka da suke cikin jejin. Da ɗanyen kore ciyawa da ta ƙawata cikin jejin. Ta kalli yaron ta kawai ta fashe da kuka. Gana haka sai Bilkisu ta rungume ta. Amishi dai hayan sai faman kuka take. Tun mahaifiyar na rarrashin ta har ta gaji ta barta. Sai ta tada kanta sama ta ce, "Ya Ubangiji, kana kallon hali da yanayin da muke ciki. Mun san da cewa ba mantawa da mu kai ba. Ya Ubangiji, ka kawo mana ɗauki. Ka kalli yanayin waɗannan marayu da nake tare da su. Ka yi jin ƙai a gare mu." Ta sake fashewa da kuka. In suka ci gaba da tafiya cikin sarƙoƙin jeji ba tare da sanin inda za su nufa ba. Sai keta ciyawa suke saboda tun shigo su jejin ba akan hanya suke ba. Sun shigo ne a guje, su kawai abin da ke gaban su shine su tsayar da rayukansu. Sai da suka tabbatar da hankalinsu ya kwanta kafin suka samu ƙarƙashin wata itaciyar ɗorawa suka zauna. Dole ta cire hijabin da ke jikinta da tun lokacin da suka fara gudu yake wuyanta, ta shimfiɗa wa yaranta. Bayan ta laluba ta tabbatar da ba mugayen ƙwari a wurin. Ita kuwa ta kishin gida a jikin icen. A haka ta zama mai gadin yaran inda su kuwa suka bige da bacci. A zuciyarta sai sake-sake kala-kala take yi. A cikin gari kuwa da 'yan Boko Haram suka ga waɗanda suka tura gidan Sajida ba su fito ba, sai aka tura wasu su uku domin su gaya musu cewa su fito, an kammala operation, za a wuce masauki ne. Shiga su gidan suka tarar da gawawwakin mutanen su biyu da gawar Kasimu. Cike da mamaki suka tsaya kan gawawwakin. Daga bisani suka tura ɗayan ya sanar da shugaban tawagar. Ya haɗa shi da wasu masu aikin ɗaukar gawawwakin waɗanda aka kashe. Suka zo suka kwashi mutanen suka fita. Da za su bar garin, wasu a saman motoci Hilux, wasu kuwa kan babura sai harba bindiga sama suke suna kabbara, wasu kuwa suna ihu. Haka suka fita daga garin. Haka jama'a gari suka waye gari cike da bakin ciki da zulmin abin da ya faru cikin dare, inda kowa idanunsa sun yi jawur kamar wuta. Sanadiyar rashin bacci da duk kusan mazauna unguwannin da abin ya shafa ba su samu rintsawa ba. Malamai ko tun kammala sallah asubahin suka shiga yin nasihohi domin ƙoƙarin kwantarwa da waɗanda aka ɗauki yaransu ko mutanensu da hankali. Sai jiyo ƙara kake ta amsa ko daga masallatai daban-daban. Yan jaridu ko sai ƙoƙarin neman labari suke daga jama'ar da abin ya shafa. Sajida ko har gari ya waye bata rintsa ba sai gadin yaranta take yi. Ko motsi ta ji sai ta tashi ta duba ko me yake tafi. Kasancewa ba ruwa dole ta mama ta yi sallah duk da gajiyar gudu da rashin kwanciyar hankali. Bilkisu da Amishi suka farka a lokacin sallah asubahin.
Kasancewa mahaifiyarsu ta saba musu da tashi a lokacin. Bayan sun idar da sallah suka tashi suka ci gaba da tafiya a cikin jejin da ba su san inda suka nufa ba. Kuma iya inda kallon sa ya tsaya babu abin da suke hanguwa sai shirgegen jeji da dimbin ciyayi kore kuma ɗanya shar. Ita ce a tsakiya inda ta riko Amisha a hannun dama, ita ko Bilkisu tana daga gefen ta na hagu. Sai tafiya suke ba mai ciwo kowa uffan. Tun suna tafiya cikin duhun safiya har rana ta fara fitowa, har ta fara zafi duk tafiya suke. Ba abin da suke haɗuwa da shi face ɗimbin ciyayi, sai yashi da manyan duwar watsu da ke jibge a cikin jejin. Can da rana ta haura sosai kusa da tsakiya, sai Amisha ta fara neman abinci. Cikin matsanancin kuka mai ɗauke da sauti mai ƙarfi. Dalilin da yasa dole mahaifiyarsa ta tsaya da tafiyar da suke yi. Ta duba gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, daga babu abinci kuma babu dalilinsa a kusa da su. Ta sun koyar da kai hawaye suka fara girgin fitowa suka jiƙa gefen kumatunta. Ta tada kanta ta kalli yaranta duka biyun. Dan take hawayen ta suka ƙara ƙarfi gurin gangarowa. Ta fara dubu duban inda za ta samu wurin da ke da inuwa domin ta ajiye su. Can ta hango icen kalgo da ya girma sosai, sai ta ji hannun Amisha ta kai su ƙarƙashin icen. Ta cire hijabin da ta shimfiɗa musu. Ita ko ta shiga jeji domin nemo musu abin da za su ci. Bayan ta gaya musu cewa kada su kuskura su ɗaga daga wurin. Tana tafiya tana zubda hawaye na tunanin yanayin da ta baro yaranta a ciki. Ta tsinduma cikin jeji tana neman abin da za ta kawo wa yaranta. Duk inda ta ga zugunin surkukin itace, sai ta je wurin ta bincika ko za ta samu abin da za ta yanka ta kawo yaranta. Amma har rana ta karkata daga tsakiya ba abin da ta samu. Sai Bilkisu kuwa sai faman hamma suke yi. Amisha tun tafiyar mahaifiyarta take kuka shimfiɗa ƙirjin yayarta, inda take ƙoƙarin rarrasarta, amma abin ya ci tara. Kan yasa ita ma ta fara kukan saboda tausayawa ƙanwarta. Can sun yi nisa cikin kukan da babu mai rarrashin wani, suka ji motsi da sautukan tafiya, kuma sautin sai ƙoƙarin dan faro su yake yi. Cikin tashin hankali Bilkisu ta miƙe zumbur. Tashin da za ta yi sai ta ga wani mutum da a shekaru zai haura 40 riƙe da kwari da baka. Gaba ɗayan jikinsa a hargitse, da alama ya kwashe kwanaki ba tare da ya yi wanka ba. Cikin ruɗewa ta suru ƙanwarta domin su gudu, sai ya mata alama da hannu cewa shi ba zai cutar da su ba, sai ta tsaya. Ya ƙaraso dab da su ya zauna. Ya yi numfashi mai tsayi, bayan ita ma ta zauna sai ya ce, "Baiwar Allah, ga ku yara ƙanana, me kawo ku wannan daji mai matuƙar haɗari?" Dan ta kwashe labarinsa ta gaya masa. Bayan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Gaskiya ku tashi, akwai wani masauki da na killace irin ku. Muna tare da mutane sama da 20. Ni nake fita in nemo mana abin da za mu ci. Kuma kun ga idan kuna cikin jama'a hankalinku zai fi kwanciya akan zaman ku a nan ku kaɗai." Bilkisu ce ta ce, "Amma mahaifiyarmu ta ba mu umarnin kada mu bar gurin nan har sai ta dawo." Ya murmushi ce, "To shikenan, bari na zauna na jira dawowar mahaifiyar taku." Bilkisu ta kuma cewa, "Su mutanen da zaka nemo abincin fa?" Kai ya jinjina, "Karki damu," ya faɗa cikin sakin fuska. Ya cire kayan farauta sai ya ajiye a gabansa suka ci gaba da tattaunawa. Can sai ga Sajida ta dawo gaba ɗaya a jigace, kafafuwan ta busu-busu, hawaye kuwa kamar yanzu suka fara zubowa daga idanuwanta. Kasancewa duk yawon da ta yi ba abin da ta samu, kuma gashi lokacin har rana ta fara sanyi. Ganin yaranta tare da wani hankalinta ya tashi, ta ƙara saurin a guje. Daga zuwanta ta ce, "Waye wannan kuma maman ne?" "Wani bawan Allah ne umma," ta kwashe labarinsa ta gaya mata. Bayan ta yi ajiye zuciya suka gaisa, sai nuna musu tashi su ƙarasa masaukinsu. Suka ɗunguma gaba ɗaya zuwa masaukin, inda su duka ba abin da suka saka a cikunan sai rurin yunwa suke. Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan, mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 5. Ku yi haƙuri da yanayin da labarin yake zuwa gutsun gutsun kamar yadda na gaya muku cewa labarin gajere ne. To ban fahimci gajartarsa ba ma har sai da na fara karanta shi, wanda da wuya iya rufe mana lokacin da muke son ya rufe mana. Amma dai ga mu nan mun shiga cikin labari. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 5. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da kuma yin ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.